Karɓar shawarwarin aure daga abokanai marasa aure. Ɗaukar shawarwari daga wajen abokanai, musamman waɗanda ba su yi aure ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ku ƙaurace wa yi. Domin shawarwarin aure sai wanda ya yi auren shi ne ya san irin matsalolin da ake fuskanta da kuma hanyoyin da za a iya magance su.
Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Domin ma'aurata, musamman sababbin ma'aurata ko kuma waɗanda suke shirin yin aure a wannan lokacin ko kuma a nan gaba, abubuwan da ya kamata ku yi bankwana da su bayan kun yi aure. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alheri, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Allah ya datar da mu, amin. A wannan darasin namu na yau insha Allahu mun tattaro muku wasu abubuwa da ya kamata ma'aurata su daina yin su da zarar sun yi aure. Duba da waɗansu idan suka yi aure ba sa iya daina abubuwan da suka saba yin su a lokacin da suke su kaɗai, ma'ana kafin su yi aure. Ɗaya daga cikin manyan abubuwa game da rashin aure shi ne za ka dinga yin wasu abubuwa na rashin dacewa a dalilin rashin yin aure. Sai dai wasu bayan sun yi aure suna yin kewar abubuwan da suka saba yi kafin su yi auren. A wannan bidiyo mun kawo muku abubuwa guda 5 da ya kamata ku yi bankwana da su bayan kun yi aure. Na farko, kada ɗayanku ya kasance mai son kansa. Shi dai aure tsakanin mutane biyu ne, kuma babban muhimmin abin da yawancinku ke rasawa shi ne daidaitawa, ko kuma in ce daidaituwa. Aure yana nufin kasancewa ɗaya, ma'ana a zama ɗaya. Idan kana ko kina yin wasu abubuwa don kanka ko kuma don kanki kafin ku yi aure, to yana da kyau ku sani cewa yanzu ku ma'aurata ne, babu maganar son rai. Yana da kyau ku samu daidaito a tsakaninku, ku yi wa junanku adalci, babu wani batun son rai ko nuna bambanci a tsakaninku. Idan kana tunanin kafin aure kana yin abubuwa, kana yi wa kanka abubuwa ko kina yi wa kanki abubuwa na kan kanki, to ku sani yanzu cewa kun zama ɗaya. Duk abin da za ku yi, ku yi shi tare ba tare da nuna bambanci ba. Sai abu na biyu shi ne yin bacci a wani waje ba a gidan aurenku ba. Kada ɗayanku ya je ya yi kwana ko yin bacci a wani waje ba tare da abokin auren shi ba. Barin gidan aurenku don yin bacci a gidan abokanai dole ne a dakatar da shi, sai dai idan ya kama, misali idan ka yi tafiya ko kuma kin yi tafiya zuwa wani garin ko wani abu makamancin hakan, to wannan ba laifi ba ne. Amma a ce kuna guri ɗaya kuma ɗayanku ya tafi wani gurin ya kwana, to wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a daina, a san cewa yanzu aure aka yi. Na uku, karɓar shawarwarin aure daga abokanai marasa aure. Ɗaukar shawarwari daga wajen abokanai, musamman waɗanda ba su yi aure ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ku ƙaurace wa yi. Domin shawarwarin aure sai wanda ya yi auren shi ne ya san irin matsalolin da ake fuskanta da kuma hanyoyin da za a iya magance su. Irin waɗannan ya kamata ku nemi shawarwari daga wajensu, ba waɗanda ba su yi aure ba. Abokanai marasa aure ba su da wani tunanin yadda rayuwar aure take. Don haka idan kun yi aure, ku guji neman shawarwari daga wajen abokananku waɗanda ba su yi auren ba. Na huɗu, yin tarayya da wasu matan na daban ko kuma wasu mazan na daban. Idan kun yi aure, yin tarayya da wasu mazan ko wasu matan ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata idan kun san kuna yin wannan ɗabi'un kafin aure, to ku yi gaggawar dainawa, domin ba ɗabi'a ce mai kyau ba, kuma cin amanar aure ne. Domin wasu ko da sun yi auren babu ruwansu, ba sa daina yin wannan ɗabi'ar ta zuwa gidan cin abinci da ƙawayensu mata ko kuma abokanansu maza.
Ku sani idan kun yi aure babu wacce ta fi cancanta ku je gunta ko ku zauna da shi fiye da mijinku ko matarku. Sai abu na biyar shi ne sanya hotuna masu tayar da hankali a shafukan sada zumunta. Sanya hotuna masu ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na yanar gizo ya zama ruwan dare a wannan zamani ga maza da mata. Irin wannan ya fi faruwa ga mata. Wasu matan ko da bayan sun yi aure za ka samu suna ɗora hotunansu a social media, wasu mazan na daban suna ganin su. Wannan ba dacewa ba ne. Ki sani idan kin yi aure ki daina tura hotunanki wasu mazan na daban suna kallon ki a duniya. Babu wanda ya fi dacewa ki yi wa hakan face mijinki. Domin na san mata da yawa su ne suka fi aikata irin waɗannan halaye. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da ya kamata ku ƙaurace wa yi a yayin da kuka yi aure. Da fatan ma'aurata ko waɗanda suke da shirin auren ko waɗanda za su yi auren ko waɗanda ba ma su sa ranar yi ba za su faɗaka da waɗannan 'yan shawarwari. Allah ya datar da mu, amin.